Alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun Sahihul Bukhari wadda muna cikin kitabul Juma'ati. Za mu tashi babu man qala fil khutbati ba'da sana'i amma ba'd.
باب من قال في الخطبة بعد الثناء أما بعد.
Hukuncin wanda ya ce amma ba'adu a cikin huɗuba ba'da sana'i, bayan godiya ga Allah.
رواه عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa Ikrimatu Maula Ibn Abbas ko ya rawaici haka faɗin amma ba'ad a cikin huɗuba daga Abdullahi dan Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin zai zo a gaba.
نعم. وقال محمود.
Mahmud ya faɗa, shine Ibn Gailana. Nan wajen kaga bai ce haddasana Mahmudu ba. To in kaga ya haka, yawanci ya karɓa hadisin ne ta hanyar suna hira ne tsakaninsu ko kuma muzakara, kamar kai da shi da abokinsa shi Imam Bukhari suna hira ne, suna tattaunawa, sai yake cewa ku aikwa Abu Usama ya ban hadisi daga Hishamu daga Faduma haka da shi kuma. To in ya tashi sai ya ce to ba ta hadisi zai ce haddasana ba, sai ya ce wa qala Mahmud. To shine ya ce ya faɗa haddasana Abu Usama. Na'am.
قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرتني فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر.
Daga sai da Asma'u yar Abubakar ko?
قالت دخلت على عائشة والناس يصلون، قلت ما شأن الناس؟
Yawwa.
أشارت برأسها إلى السماء.
Yake cewa daga Hishamu da Fadimatu bintul Munziri, ita Fadimatun kuma matar Hishamun ce. Yawwa, kaga ya karɓi ilimi a gurinta. Yawwa, duk da dai daman yan mazazar ne, kaga shi Hishamu dan Urwatu, Urwatu dan Zubairu, ita kuma Fadimatu yar Munziri, Munzirin kuma dan Zubairu bin Awwam, duk jikokin Zubairun ne. To daga Asma'u binta Abi Bakarin ko take cewa mun shi za ta zama kakarsa kenan ko? Yake cewa in ji Asma take cewa na shigo gurin Sayyida Aisha wannan su yusalluna, a halin sahabbai suna cikin yin sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
قلت ما شأن الناس؟
To ta ga suna doguwar sallah, sallah ce ta kusufi shamsi. Asma ta ce me ya samu mutane ne?
فأشارت برأسها إلى السماء.
Sai da Aisha ta yi nuni da kanta zuwa sama, ma'ana ta kalli rana, ta yi nuni da kanta zuwa sama.
وقلت آية؟
In ji Asma'u ta ce ah, wata aya ce, wata aya ce, alama ce ta azaba.
فأشارت برأسها أي نعم.
Sai ta nuni da kanta aina am, haka ne.
قالت
Sai da Asma'u ta ce
فأطال رسول الله صلى الله عليه وسلم جدا حتى تجلاني الغشي.
Sai manzo Allah Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita yin sallah ƙwarai da gaske. Ta ce har sai da suman da ya same ni kamar wani hali, har sai da ya zamo ya yaye gare ni.
وإلى جنبي قربة فيها ماء.
Ta ce a gefe na kuma akwai ta salka, akwai ruwa a ciki.
ففتحتها.
Sai na buɗe ta.
وجعلت أصب منها على رأسي.
Sai na haɗe ina zuba ruwa a kaina.
فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ta ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallame daga sallah.
وقد تجلت الشمس.
Alhalin kuma ita rana kuma ta yayi.
فخطب الناس.
Manzo Allah sai wa bacin ya idar da sallah kuma sai wa mutane huɗu ba alayhi salatu wassalam, wa hamidallaha, yayi godiya ga Allah
بما هو أهله.
da abin da ya zama ahalinsa ne Ubangiji.
ثم قال
Amma ba sannan sai manzo Allah ya ce amma ba'adu. Abin da yake nema kenan a cikin wannan hadisin, faɗin manzon Allah amma ba'adu. Yawwa, malamai suka ce saboda a rabi tsakanin godiya ga Allah da kuma labarin da zai zo daga baya na umarni da za a yi wa mutane da sanar da su zai a cikin huɗuba. Shi yasa an yi huɗuba, bayan an yi godiya ga Allah to kuma sai a ce amma ba'adu dan arabi. Yawwa, saboda ladabi ga janibin Allah.
قالت
Ta ce
ولقد نسوة من الأنصار.
Ya ce sai wasu mata daga cikin mutanen Madina sai suka dinga muryoyi.
فانكفأت إليهن لأسكتهن.
In ji sai da Asma ta ce sai na karkata gurinsu domin in hana su.
وقلت لعائشة ما قال؟
Maƙala. Sai na ce wa sai da Aisha me manzon Allah ya faɗa, me ya faɗa alayhi salatu wassalam?
قالت قال ما من شيء لم أكن أريته إلا قد رأيته في مقام هذا حتى الجنة والنار.
Ta ce Take cewa abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce babu wani abu, babu wani abu, yawa, lam ukun urituhu, da ba a nuna min shi ba, face na gan shi a wannan mazauni nawa. Komai Allah ya nuna min, har aljanna har wuta, duk Allah ya nuna min a wannan wajen da nake zaune, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
الله. وإنه قد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا من فتنة المسيح الدجال.
Ya ce Ice cewa lamarin da sha'anin kuma haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ni cewa ku za a jarrabe ku a cikin kabarukanku kwatancin ko kamar irin fitinan nan ta Masihu Dajjal.
يؤتى أحدكم فيقال له: ما علمك بهذا الرجل؟
Sai a zo da mutum a cikin kabarinsa, sai a tambaye shi: ma ilmaka bi hadar rajul, me saninka da wannan kasisaccen mutum? Tambayar da za a yi ma a cikin kabarinka kenan. Kamar mutum ne makaranta ya zo zai jarabawa ta ƙarshe, wanda wannan in ka shige ka shige, in ka faɗi ka faɗi. To jarabawa kowa da za a yi masa in ya mutu, kana barzahu, ka bar duniya baka gangara can hashar ba, to akan manzo Allah za a tambaye ka. Yawwa, in ka haye akan annabi to kuma komai ya sha. Amma in baka san annabi ba, baka san haƙƙin manzon Allah, baka san yadda aka yi masa ladabi ba, baka san yadda aka kula da annabi ba, to a nan kuma sai a jefar da mutum. Yawwa, dan ma kaga a cikin nan akwai wani sirri. Ai kaga yayin da mutum ya mutu, ai wani aiki kuma ya ƙare ko? Ai duk wani aiki ya ƙare. Tunda tun mutum zai mutu, in an ga ƙarshen abin da ya furta la ilaha illallah, ai ana sa ran ya tafi cikin rahama ko? To koma me ya faɗa, ya ce la ilaha illallah bai faɗa ba, in ya faɗa dai wannan jarabawa ta kabari akan annabi sai an masa. Yawwa, a daɗa fahimtar yaya tsakaninka da annabi. Nan ake so a tabbatar tukunna. In tsakaninka da manzo Allah ya yi kyau, ka ba shi haƙƙinsa, ka girmama shi, ka bajjala shi, yawwa, ba kai sako-sako da haƙƙinsa ba, to shi kenan za ka wuce. Amma in baka san manzon Allah ba, ko me ka zo da shi na ibada Allah watsar da kai zai yi. Sai da annabi tukunna sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa abin da za a tambaye ka kenan a kabari, annabi. Manzo Allah za a tambaye ka a kabarinka, ka san annabi ko baka san annabi ba? In ka kasa ba da amsa kuma, duk jaraba da kai a baya, ibadun da wani a rushe su. Sai ka san annabi kuma a ji me zaka ce akan annabi, sai ka faɗi abin da zai zo nan gaba. Huwa rasulullahi sayyidina Muhammadu ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna wattaba'ana wasaddaqana. To sannan ka haye tukunna, mala'ikun ce to shikenan. Yawwa, to mu je.
فأما المؤمن أو قال الموقن شك هشام.
Amma shi mumini ko kuma wanda yake muƙinin, wanda ya sakankance gasgata da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Hishamu ne yake kokonto, ko muminu ya ce ko kuma muƙini ya ce.
فيقول: هو رسول الله
Sai ya ce: shi ne rasulullahi,
ومحمد صلى الله عليه وسلم
shi ne shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
جاءنا بالبينات والهدى،
Ya zo mana da hujjoji wanda suka mabayyana, wal huda, ya zo mana da shiriya.
فآمنا
Don haka mun yi imani da shi, kuma mun amsa masa, kuma mun bi shi, kuma mun gazgata shi.
وأجبنا واتبعنا وصدقنا.
Sai duk sai an samu wannan, sai an sami imani da manzon Allah, sai an samu amsa kiran manzon Allah.
فيقال له: نم صالحا.
Duk abin da manzon Allah ya zo ka amsa shi, ka yarda da shi, kai masa biyayya, ba kai wasa da shari'arsa ba. Wata ba'ana, kuma an samu biyayya fi aqwalihi wa ahwalihi wa af'alihi, ka sallama wa manzon Allah. Sannan kuma a samu tasdiki, a samu gaskatawa. To fa yuqal lahu nam salihan, to kayi baccinka, bacci wanda yake cikin aminci, wanda yake mai amfanarwa, cikin ni'imarka, cikin ni'ima. Karkunna na alama an
قد كنا نعلم إن كنت لتؤمن به.
da sai mala'iku ta ai da mun san hakika, da mun san kai imani da shi.
الله. وأما المنافق أو قال المرتاب شك هشام.
Yawwa, shine kaji shi yana faɗa cikin diwani: idan sarafal waruna an dafa sissati Biqiti bihi a hayali yawmil liqa'i, idan masu binnewa sun juya daga binne jikina, to zan wanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai can wajen ma da yake magana akan shi ma sha'anin wannan ko ladal qabr ma yus'al al abda ankum fa qul khadimi wa shifalihi buka izbi, yake cewa ya rasulullahi, a kabari a yayin da ake tambawa bawa game da ku ya rasulullahi, to ni ya rasulullahi ka amsa mun tambaya ta, in an zo ka ce wannan ai hadimi na ne, wannan bawa na ne, haka nake su ya rasulullahi ai mun fa qul hadimi wa shifalihi buka izbu is. Na'am. Yace amma shi ko munafiki, Allah ya kiyaye mu, awul murtabu, ko wanda yake kokonto akan annabi, ko yake kokonto akan darajar manzon Allah, ko yake kokonto akan wani abu da Allah ya ba manzon Allah, duk mai kokonto ne.
فيقال له ما علمك بهذا الرجل؟
Shi kuma za a ce da shi, to me ya sanin ka da wannan ga shugaba, a nuna manzon Allah?
فيقول لا أدري.
Sai ya ce bai sani ba.
سمعت الناس يقولون شيئا فقلت.
Sai ya ce shi da ya ji mutane suna faɗa wani abu, shi abin da ya ji ana faɗa shi ma yana faɗa, irin abin da kafirai suke faɗa su ce basharun, yawwa, innama ana basharun misali, kawai abin da ya zara ke can mutum ne, mutum irin kowa, wane mutum, wane mutum. Kaga sai ya ce shi kafiri kenan, amsarsa kenan. Sami'tan nasu yaquluna shay'an faqultuhu, ya ji mutane suna faɗan wani abu shi ma ya faɗa, wane mutum. Tadhakkartu man huwa kull wara kulluhum qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu yaqutu. Yawa, duk mutane dutsuna ne, shi manzo Allah shine yaquti a cikin su. Ai yaquti ma dutse ne ko, amma kuma kai ka san ba irin sauran duwatsu ba. To manzo Allah mutum ne amma ba kamar kowa ba. Yawwa, mutum ne amma ya fifici kowa, ya fifici kowa, ya bamban komai nasa Allah daban ya masa, sallallahu alaihi wasallama.
فقلت قال هشام.
Hisham ya ce,
فلقد قالت لي فاطمة.
Ya ce haƙiƙa Fatimatu bintul Munzir ta ce da ni.
فأوعيته.
Ito sai na kiyaye wannan abin da ta gaya mu.
غير أنها ذكرت ما يغلظ عليه.
To sai dai cewa ita ta faɗi irin tagallizin da za a wa shi wannan murtabin. Ina jin zai zo a can, ina jin kitabun zakata ne zai kawo hadisin, yake cewa sai a in ya ce bai san annabi ba, sai a ɗauki wata guduma a buge shi da ita sai ya nutse can cikin ƙasa. Shi ne ke cewa dukkanin wata halitta da take ban ƙasa sai ta ji ihunsa in ban da mutum da aljan. Na'am.
حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا أبو عاصم عن جرير بن حازم قال سمعت الحسن يقول.
Ya ce na ji Hassan albasari yana cewa
حدثنا عمرو بن تغلب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بمال أو سبي.
yake cewa Amr bin Tagliba yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah. Yawwa, yake cewa hakika an zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata dukiya aw sabiyin ko kuma wato ribatattu, faqa samahu, manzon Allah sai ya raba wannan dukiyar.
فأعطى رجالا وترك رجالا.
Manzon Allah sai ba wasu a cikin rabon nan, kuma sai aka rabu da wasu ba a ba su ba.
فبلغه أن الذين ترك عتبوا.
Yake cewa to sai labari ya kai ga shugaba cewa wa'annan wanda aka rabu da su ba a ba su ba, atabu, kasan sha'anin nafsu, sun dan kosa, suna ganin har suna cewa su yanzu ga su duk an rarraba wa wasu, su ba a babba su ba. To ai yawanci a sahabban ai kala kala ne, wani yau ya shigo musuluncin. Yawa, wannan kuma ya faru da lokacin da aka dawo daga Hunainu, aka samu wannan ribataccen dukiya ta Hawazin. Manzo Allah ya tsaya akan hanya ya rarraba wannan dukiyar. To akwai wanda daman da aka zo da aka zo fatahu Makkata, ai an samu su wanda suka musulmul fatahi, wanda suka musulunta a nan fatahu, aka tattara duk aka tafi da su. To irin su ne suka yi magana, ba wai irin su kasaitaccen ba, su ma kafin imani ya kafa a cikin zuciyarsu ne. To maza Allah sai ya huɗu ba, fahamidallaha, ya gode wa Allah.
ثم أثنى عليه.
Sannan ya kirari ga Ubangiji.
ثم قال أما بعد،
Nan ma ya ce amma ba'adu.
فوالله إني لأعطي الرجل وأدع الرجل.
Ya ce in ji shugaba ke cewa, ya ce wallahi haƙiƙa ni ina ba wani mutum, ina wa mutum baiwa, in ba shi kyauta, Wa da rajula, in ƙyale wani mutumin ban bashi ba.
نعم. والذي أدعو أحب إلي من الذي أودي.
Ya ce wanda na ƙyale ɗin babbawa ba,
نعم.
shi ya fi soyuwa gare ni daga wanda na bawa ɗin. Wanda ban bawa ba na fi son sa akan wanda na bawa ɗin.
الله. لكن أودي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجلد والحلم.
Sai dai ina ba wasu mutane ne saboda abin da na gani cikin zuciyoyinsu na daga yakwaci, shine rashin haƙuri.
وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير.
Ya ce wasu kuma mutanen kuma ina dangana su zuwa ga abin da Allah ya sanya a cikin zuciyarsu na wadata da alkhairi.
فيهم عمرو بن تغلبة.
Manzo Allah ya ce to a cikinsu akwai Amr ɗan Tagaliba. Sai in ƙyale su in wakkala su da Ubangiji. Wasu kuma sai a zo a te musu baiwa, a te musu baiwa. To wani in ba a bashi wannan abin ba, to imanin ma sai ya rabu da shi. Yawwa.
فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم همرا النعم.
Shi ne ke cewa wallahi, in ji shi Amru, yake cewa na rantsi da Allah, ma uhibbu, ba zan so a ce ina da jajayen raƙuma da wannan kalmar da manzon Allah ya gaya mun ta yabo ba, da ya ce fihim Amr bin Tagliba.
الله.
Kaga ta irin wannan, saboda su sufaye wanda suke kan mukamin warasa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga suna masala irin wannan koyi na annabi. Idan ka je halararsu sai ga wani sun zaɓe shi su ta dankara ma kuɗi, ai ta bashi, ai ta bashi. To wani in ba a ma wannan abun ba, ƙarshe sai rabu ma da harkar addinin. Wani kuma sai ga zo magana kirki ma ba za a yi masa ba, ko kallon sa ma ba za a yi ba. Yawwa, sai dai a masa ma'amala kawai da ina gajiya ba gajiya. In wani abu ya zo na rabon an ce a ba wa ne, a ce wannan ku ƙyale shi, ba sai an ba shi ba, saboda imani ya kafa a cikin zuciyarsa, shi ba wannan yake muradi ba. Yawwa, ba nan yake muradi ba. Yawwa. Kaga wannan sai tunan shekaru da dama, ina tan za a kamar shekara 30, don tun zawiya ba wannan da aka rushe ba, waccan fiye da shekara 30. Muna tare da Shehu nan radiyallahu ta'ala wa a nan wajen, sai Shehu Alfatai ya aiko ya ce zai kawo Shehu ziyara. Muna zaune a nan ran Juma'a, sai ya shigo nan, suka zauna da shi suna gaisa. Mu kuma muna ƙanana sosai, ba na jin mun wuce 10 a lokacin, da wasu 'yan mutane ba zan iya tuna ko su waye ba. Shi shehun sai ya ɗebo kuɗi aljihunsa sai ya babba mu. Yana ba mu kuwa muka yi waje muna ta rigima ma wajen rabo da sauran mutane, ya ba su kuɗi. To har yau ban manta wata kalma da ya gaya wa ba, sai yake cewa kai kwa tsakanina da kai ba kuɗi ba ce, soyayyar mu ce ta Allah, matsonin mizancen mu. Sai suka keɓe suka dinga zantukansu, mu kuma aka ya fito da kuɗi ta ba mu sababbin kuɗi, ita ba mu. To mu a wannan lokacin kuɗin shi zai sa mu ji ka daɗa san mutum, ba haka ba ne? Ka san yaro. Eh, to kamar haka ne, shi ma wani kamar yaro ne, gashi ya tsufa amma kamar yaro ne, sai da bashi, ana bashi, ana bashi, shine za a dinga janyo zuciyar ya addini. Ana datse masa to kuma sai ya zawata. To wani haka yake, shi sa za ga wani in an datse masa yanzu nan, wani ko sai ga da shi da babu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, saboda su tabbatar imaninsa. Imanin a kafe yake, ko da shi ko ba shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Allah ba mu imani sabiti. Alhamdulillah, ko ina da yawa ba.